An mun ba daidai ba, kuma na nuna an mun ba daidai ba. Kuma ba a biyo ni an ban haƙuri ba. Ni kuma na fita daga sabga. Sannan kuma in koma aikin Gidan Badamasi na me? Ai babu.
Gaskiya ne.
In ina fim ɗinka, in ban da lafiya kai mun uzuri, in na ji sauƙi in dawo in ci gaba ma fim. Amma ba ina cikin rashin lafiya ka koro ni ka ce in tafi a nema mun magani, in na warke na dawo. Ni kuma in na warke saboda daƙiƙiya ce sai na dawo? Ai ba zai yiwu.
Gaskiya ne, abun babu daɗi.
Ya kamata ko yaya ka kula da ni. In ma ba za ka iya treatment ɗina ba, ka ɗau wani ya kawo ni gida.
Haka ne.
Saboda halin da na shiga a tasha, wannan abun har abada a fim ba zan manta da shi ba. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai suna na Hauwa Garba, wadda aka fi sani da 'yar auta ko Sabirar Gidan Badamasi. To, ni dai an haife ni a garin Bichi. Na yi firamare a Gwamai Primary School. Sannan daga nan mu da yake Fulani ne, ban ƙara ci gaba ba, aka yi mana aure da wuri. Bayan na yi aure kuma na fito daga gidan mijin, to kuma daga baya Allah ya ƙaddarta na auri wani shi ma fitacce. To ina fitowa kuma na shiga sabgar fim. Shi ne taƙaitaccen labarina.
To, masha Allahu. Ta yaya kika shiga harkar fim?
To, son fim ɗin nake, saboda a lokacin gaskiya irin su Fati Muhammad su suke taka rawar gani, kuma ina daga cikin mai ƙaunarta, kuma har gobe ina ƙaunar Fati Muhammad. Fim ɗinta ko a ina ne in dai za a sa mana sai mun je da gudu tun muna wannan mun je mun kalla. Saboda da ita da Sani Danja su ne aktoci na tun a da fil azal. To saboda haka akan wannan ne na ji sha'awa, kuma har Allah ya sa ma ashe da rabona a ciki.
To, masha Allahu. To, ta yaya kika samu damar shiga cikin shirin Gidan Badamasi?
Gidan Badamasi, ina zaman zamana na ji an kira ni a waya an ce za a yi wani fim, amma za a tafi Kaduna a tattauna, in ya yiwu ina so zan yi, a gaya min sharuɗoɗi da hujjoji. In ina so in ci gaba, in ban so shi kenan, tunda ni ma jaruma ce a lokacin ɗin kafin na yi Gidan Badamasin, ai jaruma ce ni, fina-finai nawa na yi. To ganin ƙwazon haka ne ya sa suka ɗauko suka ce mu zo a yi wannan abu, muka je kuma muka tattauna, na ji ai ya yi min, shi ne na yadda muka shiga muka fara aikin Gidan Badamasi.
To yanzu kamar idan Alhaji ya ce ki auri Taska a cikin shirin Gidan Badamasi, za ki aure shi?
Taska kuma? Ya za a auri Taska? Ai in a shirin Gidan Badamasi aka ce in auri Taska ma ba zan aure ba, saboda ba shi ne ajina ba. Shi fa shi yake, ka duba fa abubuwan da yake min, ya sa min aljanu, ya sa min hauka.
A to Ta yaya yake sa miki aljanu da hauka?
Shi kaɗai. Ba da na yi abu ba, in zan tona an yi abu na gane zan tona asiri, sai ya buɗi baki ya ce wai aljanu ne suke gani, suke buɗe min ido nake ganin wannan, ba su ba ne.
To na dai fuskanci kamar Gimba dai ya fi kwanta miki a rai.
A ba Gimba ba. Indiye, kai baka gane ba ne. Gimba agola ne. Idan ya aure ni yau Alhaji Badamasi ya kora, ai korarsa za a yi, a kore mu baki ɗaya, tunda ni ma ba 'yar gidan ba ce. Amman idan na auri Indiye, ɗan gidan ne, ɗan ɗan Alhaji ne. Duk gadon da za a raba da Indiye na za a raba. To ka gani?
Gaskiya ne. An taɓa jin cewa kin samu saɓani da Falalu A. Ɗorayi, wanda abun a kwanakin baya a social media har trending ya sha yi. Mun ta ganin cece-kucen mutane, mutane za su so ki musu fashin baƙi akan haka.
A ni ban taɓa samun saɓani da shi ba. An min dai abin da ban ji daɗi ba kuma na ce na fita daga fim ɗin. Ba fidda ni aka yi ba. Ni na ga dama na fita daga fim saboda me? Duk inda kake da lafiya ya kamata in ba ka da lafiya ma a so ka. Ana son ka da lafiya amma ba a son ka da rashin lafiya. To ka ga ko ba amfani. Na yi rashin lafiya sosai, daman kuma da rashin lafiya na suka gani. To tashi tashi take min, asma ce. Idan ta taso min jini na na sauka yayi ƙasa, a shiga tashin hankali. To amma abubuwan da aka yi min na rashin lafiya shi ya bani abin da ya sa har na yi magana ga abin da aka yi min ya sa na fita. Sannan kuma ni ba mu taɓa ca in ca da shi ba, ba kuma mu samu matsala da shi ba. An mun ba daidai ba kuma.
Kuma na nuna an mun ba daidai ba. Kuma ba a biyo ni an ban haƙuri ba. Ni kuma na fita daga sabga. Kuma ni yanzu sai dai in gode wa Allah a fim. Duk inda wani ɗan Kannywood ɗan fim ya dira, ko ƙauye ko birni, ya ce shi ne wane, idan na dira na ce ni ce wance, an san ni. To alhamdulillah, iya wannan ɗaukakan na gode wa Ubangiji na. In nan shekara 10 za a yi ba a sa ni a fim ba, wallahi tallahi in dai aka ce wance, ni kaɗai ce mai wannan makeup ɗin da kake gani, ni kaɗai ce.
Wannan makeup ɗin naki na kwale-kwale gashi na dai da wannan.
Irin wannan dai ni na fiddo da kayana, kuma ni kaɗai nake yin sa.
Haka ne.
Saboda haka in an ce wane sai an ce wance. Yanzu ba ga Fatima Ahmed ba, bata daina fim ba. Amma duk inda aka ce Fatima Ahmed an san ta. An san ta, in ba in gidan in kai baka santa ba kana yaro, za a gaya maka wannan jaruma ce tun tale-tale before.
Haka ne.
To saboda haka mu gode wa Allah akan duk wanda ya ga dama isa ni fim yi mu rabu lafiya. Amma fa rashin lafiya a sani Allah ke ɗorawa. Allah ne ya ɗora min wannan ciwo, in ya tashi ran da ya tashi za a yi kamar zan bar duniya. Kuma da izinin Allah sai Allah ya dawo da ni sano, ban san iya ruwan da na shawo ba sai Allah. In ina fim ɗinka in ban da lafiya kai mun uzuri, in na ji sauƙi in dawo in ci gaba ma fim. Amma ba ina cikin rashin lafiya ka koro ni ka ce in tafi a nema mun magani, in na warke na dawo. Ni kuma in na warke saboda daƙiƙiya ce sai na dawo.
Gaskiya Abun babu daɗi.
Ai ba zai yiwu. Ya kamata ko yaya ka kula da ni, in ma ba za ka iya treatment ɗina ba ka ɗau wani ya kawo ni gida.
Haka ne.
Saboda halin da na shiga a tasha, wannan abun har abada a fim ba zan manta da shi ba. Faɗuwa na yi, na rantse da girman Allah faɗuwa na yi. Sai daga baya aka yayyafa mun ruwa a gurin na miƙe.
Suma dai ma kika yi.
Wallahi faɗuwa ban san na faɗi ba, mai mashin na aje ni na faɗi a gurin. Mai mashin ya ɗauka wani abu ne ya gudu, duk ban sani ba. Allah ya taimaka ba a ɗauken waya ba, ba a ɗauken kayana ba. Wani mutumi ya zo, shugaban 'yan union ɗin suka na kawai na tayi na ga jama'a a kaina. Suka yi min tambaya daga ina lokacin da na farfaɗo kenan. Na ce Kano zani, suka ce ba sa ɗaukan mutum mara lafiya sai da wani makusancinsa.
Sai da wani Makusancinsa haka wanda ya san shi.
Na ce ni kuma gaskiya ba ni da wani makusanci, a taimaka min. Sai da aka kira ‘yata, ɗan union ya kira ‘yata ta ce ku taimaka don manzon Allah, jiran ta ma muke mu kai ta asibiti. Sannan kuma in koma aikin gidan Badamasi na me? Ai babu.
Gaskiya ne. Gaskiya abun babu daɗi.
Kana yi don mutane tabbas masu ƙaunar ka. Amma abin da nake so mutane su gane, akwai abin da za ka yi ɗin don su, amma in za a rinƙa ci maka mutunci da zarafi to bar shi. Ka haƙura kawai. Su mutane su ma su haƙura a tari gaba inda wani wanda zai zo ya ƙara sa ni a fim. Sai mu ci gaba da yin fim tunda ba na daina ba, yanzu ma fim ɗina na karan kaina wallahi zan fara. Yanzu haka. Saboda haka to ka ji abin da yake faruwa.
To, kwanakin baya kuma mun ga cece-kuce tsakaninki da Umma Shehu akan waɗannan abubuwan da suka faru tsakaninki da Falalu, wanda har kika fito a social media kina wannan bayanin da kike wanda ya gabata. Mutane za su so ki musu fashin baƙi akan wannan rigimar taku da ta faru tsakaninki da Umma Shehu, wanda har kika fito social media kina magana a kanta.
Eh, ai ka san magana da na yi, ni ban zage ta ba, ban gaya mata abin da ita ta gaya min ba. Ita cewa ta yi za ta shata min layi. Kuma ta ce mini wai ni nake ɗaukar kaya na in tafi gidan Badamasi kafin a ce da an ce an sa lokaci. Nai ta jiran su, kaga at least zai ban hotel ɗin da zan kwanta. Kuma jiran su nake, ni nake ɗaukar kayana, sannan kuma zai ban abincin da zan ci. Ko kuma ni zan kama hotel ɗin in ciyar da kaina kafin su zo, dan kar a ce ba za a yi da ni ba, Allahu a'lamu. Wannan maganganun ni dai ina dawowa na ji su, ni ma na kafa kyamara. Wannan yarinya bata isa ta ci min mutunci ba. Ni aka yi wa laifi kuma na faɗa, kuma na ce a cikin magana na ce idan na yi ƙazafi ko na yi sharri, Allah zai tashe mu ranar gobe kiyama isaka mai ko isaka mu. To me na maganarta? Tana da lamba ta, ta kira ni mai magana da ita, bata kira ni ba. Ina da lambar ta, kawai sai na ga ta kafe ni a media. Ita wace ce da ba zan kafe ta ba? Na girme ta fa.
Gaskiya.
Ya ba zan kafe ta ba ita ɗin me?
Ido mudu ba.
Dan ma na hana yara su kafe ta ne wallahi. Ya ba zan kafe ta ba?
Ita in shawara take so ta ban, ai tana da lamba na, kuma tare muke gwamutsi a gidan Badamasi. Sai ta kira ni, wance eh kaza kaza kaza. Na riga na yi, na kuma faɗa abin da ke raina ne. A lokacin Allah Allah nake in samu wanda za su fira da ni dama don in faɗa abin da ke raina. An mun ne, in ba a yi mun ba ran faɗa an mun ba. Na taɓa cewa wani ya yi mun?
Gaskiya.
Fim nawa na yi, ba wanda na taɓa samun matsala da shi. Wannan ku an mun ne. Kuma ciwo a tabbatar ni har gobe sai na faɗa, ciwo na kan kowa. Baka san ƙarshen ka ba sai Allah. Kowa isa ne da sani. Wallahi wallahi inda kake tare da mutum ka tabbata akwai ciwo. Ka tabbatar in ka treatment ɗin mutum, kai ma za a yi treatment ɗinka. So baka san yaya za ka ƙare ba sai Allah. To mun gode Allah, Allah ne ya ɗora mana ciwo, kafara ne wallahi.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya baki lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
To akwai kuma jita-jita da take ta yawo a gari wanda cewar kin taɓa aurar marigayi Rabilu Musa Ibro.
Eh.
To mutane suna so ki musu fashin baƙi shi ma akan abin da ya faru tsakani.
To Allah ya ji ƙan rai, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama, haka tuna min shi.
Allah ya gafarta mai.
Rabilu Musa Ibro gaskiya na aure. Kuma an yi zama na mutunci na tare da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kawai dai rabuwa ce in ta zo bayan da za a yi. To Allah kuma ya raba, kuma har na haihu da shi, haihuwa ɗaya ne da shi. Amma yaron ya rasu.
Yaran ku ɗaya kenan da shi.
Tun kan shi ya rasu yaron ya rasu, Muhammadu Arfat.
Tun lokacin kuna tare.
Eh. Kuma ba zan taɓa mantawa da Ibro ba. So har abada a cikin aure na uku a rayuwata, amma yana daga cikin wanda ba zan manta da shi ba. Akwai abubuwa da dama wanda ba kowane namiji yake yin su ba, kuma shi yana yin su na alkhairi. Wallahi. To alhamdulillah, sai dai in rabuwa ta zo ba yanda za a yi. Amma ba komai, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, ‘'ya'yansa da ya bari Allah ya albarkance su ya amfana mai.
Amin ya rabbi.
Kuma ga ana ta mutunci ga Hannafi. Zai zo har gidana a zauna a yi mutunci, ya zo ya gaida ni. Inda a ce ba a yi zaman mutunci ba, ai ba zai zo gidana ba ma. Ka gani?
Haka ne.
Sannan kuma muna waya duka matan wanda muka zauna da su, ba wanda ba ma waya mu gaida junanmu. Duk abin da ya faru za a gaya mun, inda hali in je, in ba hali in yi magana a waya. Ka gani? To.
Haka ne. To kamar wane irin babban ƙalubale kika fuskanta a harkar fim?
Ni wallahi tun da nake harkar fim ban taɓa samun ƙalubale da ya kai na wannan rashin lafiyan da na yi na gidan Badamasi ba, kuma sai na faɗa ko a ina sai na faɗa, ita kaɗai ne ƙalubalen da na taɓa samu wanda ban ji daɗi a rayuwana ba.
Gaskiya abin ya ci miki rai sosai.
Ba za ka gane ba ne.
Mutane da yawa suna ta mamakin yanda matan Kannywood suke yin walwala, suke wadaƙa haka da kuɗi, suke warwasawa. Despite that za ki ga mazan Kannywood ɗin kuma za ki ga mutum ya daɗe a Kannywood amma kuma bai kai matan yin kamar luxury life haka tsakaninsu ba.
To wai ya za ka haɗa mace da namiji? Magana fa domin Allah. An ce mata suna samun kuɗi, maza ba sa samu, haka ne. Su wa suke ba matan? Ai mazan ne ke ba matan. Ita mace mutum 100 zai iya mata kyauta a rana. Mutum 100 in tana burge shi, in dai 'yar Kannywood ce, in dai fitatta ce a duniya tana burge mutane, mutum 100 za su iya kiranta, wance muna son ki, kina burge mu akan sana'o'inki. Turo mana lamba account. A turo ta ga kuɗin da ma bata taɓa gani ba. Burgewa ce, masoya ne. Namiji an san shi mai nema ne, ba kowa yake ba shi ba, sai ya tsaya shi ma ya nema. Mace kuwa ita nema mata ake a bata. Ya ba za ta fi namiji kuɗi ba? Magana fa domin Allah. Mu tsaya mu natsu mu gani yaya za a yi ita mace da take da rauni wadda aka ce maza su tausaya, su tausaya wa mace. Suna kuma tausaya suna yi. Kuma.
Kuma sai a ce wai ai su sun fi samun kuɗi. Dole su fi samun kuɗi. Kuma sannan yanzu abin da mace za ta yi na talla, kamar irin kamfanoni sun fi son tallan mata fiye da na maza.
Kamar mace.
Za ga idan talla za a yi na kamfani, za ga mazan ba su fi su biyar ba.
Mata kuma kamar goma sha biyu haka.
Mata sai ka ga wajen 10 ko 20.
Haka ne.
Saboda an su talla, irin wannan talla ita take kawo 'yan Kannywood ɗinmu kuɗi. Tallan kamfanoni.
Kamar irin su ambassadorship haka da su wannan za ki ga ana ba mata haka.
Yawwa, to shi ke kawo matan Kannywood kuɗi.
Eh.
Sannan kuma su mata na farko, irin matan shuwagabannin ƙasa da ministoci, gwamnoni, kawai ki zo ganin namiji?
Ba zai yiwu ba.
Amma mace 'yar fim suna mu'amala da irin wa'annan. Kuma ka san kyautan mata in aka tashi ba ƙarama ake yi ba.
Sosai. Gaskiya ne.
To shi yasa sai ake cewa wai mata sun fi samun kuɗi, sun fi maza kuɗi. Abin da kenan ya faru gaskiya. Ni a ganina kenan.
To, wane buri kike da shi zuwa nan gaba?
To alhamdulillah. Ni dai burina alhamdulillahi akan Kannywood. Na yi, na yi, na yi, ko yanzu ta ajiye ni, alhamdulillahi rabbil alamin. So na ci, na ci, na ci, kuma na yi, kuma an so ni, kuma ana cikin sona. Ni burina kawai in gama duniya lafiya, kuma Allah ka sa kar na tafi da haƙƙin wani. Kar na tafi da fushin wani. Saboda duk Kannywood ba wani wanda muka taɓa ce kuce da shi, ko ka yi min yafe maka nake saboda halin rayuwa. To ni Allah ya sa kar na tafi da fushin wani ko wani kawai ya tafi da nawa fushin. Mu rabu lafiya shine burina da duk wani ɗan Kannywood da duk wani masoyina ma. Har maƙiyin ma Allah ka sa mu rabu lafiya.
To, masha Allahu. To, wace shawara za ki ba wa matasa masu son shigowa cikin harkar fim Kannywood?
To ni shawarar da zan ba su ko to ai halayen ne da yawa. Ni kaga halina, babu inda nake shiga. In je nan, in je nan, ba ni ba ce. Idan ka ganni cikin mutane an kira ni ne aiki. Idan bana aiki ina gidana. Tsakanina da 'yan Kannywood wata ma ta shekara 2 bata ganni ba, gashi tana Kano ina Kano. Saboda aikina nake yi. To fatan da zan musu, dan Allah dan Annabi su yi irin namu, a girmama na gaba. Idan mace ko namiji ɗan Kannywood wanda ya shigo sabo yana girmama manyansa, to zai iya gama lafiya wallahi. Tunda duk mun yi. Kaga da a aike ka nan, a meye nan, kai ne siya kaza, kai ne kome baka za a ka siyo. Share nan, wanke ban ɗakin nan, wanke kaza, duk mun yi. Saboda me? Muna so mu kai gaci. Da muka kai gacin ya muka zama ɗaya da mu da su, amma muna girmama su. Ya kamata a zamto a rinƙa girmama. In dai za ka yi Kannywood to ka zamto duk wani babba kana girmama shi, wallahi za ka gama lafiya.
Sosai.
Eh, shine kuma sannan kuma kar kai cuta. Ka san akwai wanda suka shigowa don su yi cuta. Su wa'annan to sai dai mu ce Allah ya fidda mana su, kuma Allah ya shirye su shirin musulunci.
Amin ya rabbil alamina. To ita wannan kwalliyar taki da kike yin wannan kwale a yi wancan a yi wancan, daga ina kika samo ta? Kuma tana daga cikin sirrin ɗaukakarki ne?
Wallahi tana daga ciki, tunda ni na yi kaya ta haka kawai. Ni ka san abin da yake sa nake yin wannan acting ɗin. Ni ina son yara a rayuwana. Idan na ga yara suna wasa su ɗauke min hankalina, in je in ta kallon su duk abin da suke. Wani lokacin na zo na zauna in ta kwaikwayo har Allah ya sa na iya irin abubuwan su na yara. Sannan kuma na sha in je in iske yaran mutane an musu wanka sun je sun yi kaca-kaca da kayan kwalliya. Sai in ga ana ta zane-zane ko ta ina, shi yasa ni kuma na fito da nawa zanen. Kuma Allah ya amsa mini shi.
Kika fito da shi. Allah ya amsa ya yi boosting.
Allah ya amsa kuma ya gashi.
Eh, to
Har yanzu dai fata nake a samu wadda za ta anshe wannan zanen in ban mata.
To Allah ya sa a samu.
Eh, ai gaskiya ne.
Kowa ya ji an kira 'yar auta zai ji an ce ɗan auta. Menene alaƙar ki da ɗan auta?
Wallahi ɗan auta abokin nema na ne, abokin neman kuɗi na ne, abokin sana'ata ne, kuma ɗan uwa ne a musulunce. Sannan kuma gaskiya dangantakar mu ta kai ga an zama kamar ƴan uwan jini ɗin. To saboda kaga abin da yasa na yi wannan kalman, na farko dai ni Ba mu taɓa haɗa wani abu ba ko ɗan uwa ko me. Fim ne ya haɗa mu kuma muka zama 'yan uwan. Don yanzu ba abin da za a yi a gidan Ɗan Auta wanda bai gaya min na ji na je ba. Ko na daɗi ko na ba daɗi ba, kamar irin rasuwa, tunda shi ba daɗi ce amma za a ce ba daɗi ba. Kamar rashin lafiya, kaga ai daɗi ne amma tunda da kafara a ciki. Kuma sannan ba daɗi ɗin.
Gaskiya.
To duk yana gaya min kuma in je in kai ƙafata in je in gaida shi ma haka duk wata sabgata na ko rashin lafiyata ko na mahaifiyata ko wani ɗan uwana, Ɗan Auta zai tayi ƙafa ya ƙafa har matarsa su zo. Kaga an zama ɗaya.
Gaskiya akwai dai alaƙar zumunci sosai.
Ni da Ɗan Auta in gaya muku masoya, jini ɗaya ne. Eh, jini ɗaya ne, Allah ne ya haɗa.
To menene saƙonki na ƙarshe ga masoyanki?
To masoya, a yi haƙuri. A yi haƙuri don Allah. Kuna so na don ku nake yin wasu abubuwa. Amma a yi haƙuri, wallahi gaskiya na faɗa akan addu'an manya. A rinƙa yi wa manya addu'a don mu samu salama. Sannan kuma duk wani masoyi nawa na Kannywood ya jira fitowar fim ɗina 'Yar Aiki, nawa ne na ƙashin kaina. Za a ga badakala, za mu dawo da ni da Ɗan Auta. Eh, za a ga abokin dabin nawa zai dawo a ci gaba da cuɗawa. Duk daman duk mu mashiririta ne. Mu ci gaba da shirman. Ku kuma ku ci gaba da haƙurin kallon mu. Allah ya saka muku da alkhairi.